In 'yan masu wadata ce, bata damu da rawan request da take yi wa uban ba. In 'yan uwa ce 'yar talaka, bata damu da aga tana canza sutura kuma tana riƙe waya ba. Sai ta fakaice da online kamar da na faɗa. Kuma ƙarya ne, ba online ɗin ba ne wani lokacin. Wani lokacin kuma suna jarrabawa, amma sai ka tsaya ka ga online ɗin da take ta cancanta riƙe wayar 50,000, 60, 70, 100, 200, 300. Ta cancanta wannan irin business take. Shi kansa baban nata, akwai yarinya ta zo wayar take hannunta 250 ce, amma babanta a gidan haya yake. Online business take, ba za ta kama mai haya ba. Kuma wani zubin uwarta ma sai dai haƙuri yadda ake girkin da matsala ce kuma ta taso duk muka ji wannan uwar ta zo tana faɗa. Kuma zan daɗa gaya wa al'umma su sani, yanzu ba wai mahaukaci akan titi shine mahaukaci ba. A yi haƙuri, wala akwai mahaukata da dama. Kaga mutum tsaf tsaf amma wala mahaukaci ne. Kamar da kika sani, yawancin aka ce 'yan mata, matasa muke kiransu. Kuma matasan nan ɓangaren 'yan mata sun kasu kashi uku ne. Na farko akwai wadda yake 'yan uwa ce 'yar talaka, akwai kuma ta biyu wadda ita babanta ba talaka ba kuma ba mai kuɗi ba, akwai wanda kuma 'ya'yan masu kuɗi. To kowanne akwai yadda take bi ta aikata nata laifin. In kika ɗau 'yar uwa 'yar talaka, za ki ga ita yadda take bi ta aikata nata laifin, wato ta siyasa take yi, tana so ta ma rena iyayenta hankali in tana so ta fara abin. Hanyar kuwa take bi ita ce, na farko za ta soma alaƙa da wadda ta san cewa ta fita. So ba ruwanta da wadda ta fita ɗin nan wannan matsayi take ciki. Za ta fara domin iyayenta su soma sanin ta soma alaƙa da wata mace a waje wadda kuma tana da matsayi, ko babanta ko ita kanta ko wani nata. Daga ƙarshe ta ƙoƙari ta janyo ta cikin gida, ma'ana ta zo ta gaida mahaifiyarta. To in ta ganta ta zo ta gaida mahaifiyarta, kin ga yadda mahaifiyarta ta ganta, ta yi mata 'yan tambayoyin da za su yi mata, aka je ai yarinya ce daga gidan manya ko ita ɗinta babba ce. To duk sanda wannan yarinya za ta yi abu, za ta danganta abin ne da wannan yarinya, cewa zan je gidan wance, gidan su wannan kenan, za mu yi alaƙa da wance, gidan su wannan, ko da fa babarta ba ta sani ba. Kullum abin da ta ce wa uwar za ta je wajen wannan. To kuma alaƙarta da wannan ita za ta ba ta dama ta ringa yin waɗansu laifuffukan na ɓangaren lalle ta ga ita ma ta kamo ta ko ta yi rabinta a kan wannan matsayi. Iyaye za su sa ido, amma sa idon su wani zubin ba sa yin inda ya kamata. Uwar za ta sa ido, bata damu da in makaranta take, tertiary institute ko university, bata damu da wani hali take ciki ba, bata damu da ya jakarta take ciki ba, bata damu da suwaye ƙawayenta ba. Amma tunda ta nuna mata wata ɗaya, to sai ta soma fakaicewa da za ta sa ta harkar business. To wannan fakaicewar da za ta sa ta harkar business ɗin, in har ta ga tana da sura, to za ta ringa amfani da jikinta ne. Duk sanda ta zo sai ta ce ai kin ga wance ta turo min kaya in mata talla, kin ga wance ta kawo kaya in mata talla. Sai a fakaice da tana yin business online ko physical business, bacin kuma a'a ba haka ba ne, tana amfani da damar da Allah ya bata ne tana samun kuɗi. Su kuma iyayen yan uwa talakawa za su yarda su aminta wacce ƙawar ta sa ta a hanya mai kyau, bacin ba haka ba ne. Muna samu a nan matsalolin da dama, inda daga ƙarshe a samu ita yarinya ko ta yi ciki a rasa da za a zub da ciki, ko ya zubu ko ya ƙi zubuwa. To daga ƙarshe za ta fakaice da maganganun tana online business ne. Wannan online business ɗin kowa ma zai iya turo ma kaya, siyar da kaya shine aiki. To ko kuma ta ce a tana physical business ne. Wani zuma ta iya iyayen ƙarya ta ce za ta ɗau kaya ta kai wata jihar da zimmar an ba ta oda ta kai. Ba haka ba ne wani lokacin. A'a, wani saurayinta ne suka appointment da shi, ko online suka haɗu a WhatsApp ko a other social media, ya mata magana ta zo da zimmar ta kawo kaya wani kenan, ko ta zimmar ta zo don wata harka tsakaninsu. To sai ta ce wa iyayen an ba ta odar kai kaya wata jihar. To in ta je kwana ɗaya, kwana biyu, yadda ta yi adadin kwanakinta ta dawo, za ta dawo da kuɗi a jikinta. Uwar ba ta san cewa ya aka ta samu kuɗi ba, amma tunaninta wannan business ɗin da take shi ya janyo ta samu wannan kuɗi. To ƴan uwa talakawa kenan. Akwai masu matsakaita kuma, su ba talaka ba, shi ba mai kuɗi ba. Nan kuma za a fakaice da cewa a'a za ta so ma kai kaya wa'ansu wuraren. Don yanzu yawancin 'yan matan hanyar da suke bi mafi a'ala kenan, mafi sauƙi su samu abin da suke so su samu. Ba na ce a'a akwai masu yin business ɗin na zahiri ba.
Amma in ka kalli abu, majority kike bi. Tunda ni duk abin da kika ji na gaya miki yana zuwa gaban mu ne. A matsayin mu na in human right, matsaloli da dama suna zuwa, wata ta zo neman yanci, wata ta zo neman haƙƙi, wata ta zo kaza. Su kuma wa'annan matsakaita suna da matsalar su ƙwaya uku. Na farko, a yi haƙuri, yawancin yanzu mata wasunsu suna neman wasunsu. To duk yarinya in ta ga tana da sura, balantana yayi ne na yanzu, ki ɗau hoto ke kaɗai ki zama uwa aljana, ki ɗau nan, ki ɗau nan, ki ɗau nan, ki tura. To wata in ta gani za ta soma friending da ke ne. Friending ɗin ta fara da ke har za ta kai ku contact da ita. Za ta iya fakaice miki da cewa ta zo hotel kaza, tana hotel kaza, wani abu ya kata, ku zo ku gaisa. Daga nan ake koya musu lesbian. Irin wanda su suna da sura, sun so sa sutura, ana ganin su a sutura, suna da damar riƙe wayar. Hakan take faruwa. Idan sun je a soma setting ɗinta a wannan layi, za ki ga ana ba ta kuɗi da ya fice hankali saboda matsayin da Allah ya bata, ta yi amfani da shi ga 'yar uwarta mace, kuma tana samun wannan kuɗin. Akwai kes ɗin da ya taɓa zuwa gabana. Mace ce ta ce ta kawo ƙorafi a matsayin mu na masu karɓar haƙƙin ɗan adam, mu karɓo mata kayan lefanta, kayan lefanta a wajen wata mai suna kaza. Na ce a'a, kina nufin saurayinki ne ya zo ya kwashe kayan lefen ko mijinki? Ta ce a'a, ita wance suka yi aure, kina jin maganar nan ba, aure tsakaninta da ƴar uwarta mace, ta yi mata lefe, ta haɗa komai, ta ba ta komai, amma ta ganta tana tare da wata. So tun da haka ne ta fasa auren, in karɓo mata kayan lefenta. Sai ne dariya, ta ce ni zan je in karɓo miki kayan lefen. Ta ce to ba matsala. Na tsaya duk na bayan wanda ya kamata a bi dan dai a kau da wannan matsala. To kin ga irin wannan hanyar ce an saita da na ringa banta a hankula, ta gaya min yadda aka yi. Matsakaiciya ce ita, ba 'ya'yan talaka ba, ba 'yan mai kuɗi ba. Suturar da take sawa, hotuna take ɗauka take turawa, shi ya janyo har wata ta ganta take tana son ta, ta mai da ita matarta. To ita wadda ta mai da ita matarta, ita kuma mai kuɗi ce. Ita kuma wadda aka mai matar ita ce 'yar uwa, ita ba talaka ba, ita ba mai kuɗi ba. To haka ya janyo yarinyar nan ta shiga wani yanayi, nan ma abu ya faru. To kin ga kaso na biyu kenan. Kaso na uku kuma ita ce ita wanda dama a cikin wadata ta taso, gaba ɗaya bata san talauci ba, kuma Allah ya mata abu uku. Gashi Allah ya mata sura, gashi Allah ya yota daga cikin manyan babban gida, gashi kuma Allah ya bata dama na wadata, duk irin abin hawa za ta hau shi. To su kuma wannan akwai inda suke bin nasu layin. Na farko, ba su damu da su mai da hankali kan karatu ba kwata-kwata. Abin da ya fi gabansu, ina party yake, ina ake wani get together, ina ake, ina ake. Dan akwai matsalolin da suke zo mana, za ta tashi ta je makaranta, ta ɗau mota ta je makaranta, amma da ƙarshe ba makarantar take zama ba. Su kuma yawancinsu sun kasu kashi biyu: wasu suna mu'amala da maza, waɗansu kuma da mata suke mu'amala. In sun je school, su zaɓi wanda suke so su zaɓa, su iba a mota, su tafiya su hotel. Idan sun je ta nan ne za je su zauna, su ma nan su yi abin da za su yi. Su iyaye sun ɗauka cewa a'a, yarsu ta tafi makaranta, ita waccan, ita ma wannan an ɗauka ita ta tafi makaranta. Daga ƙarshe za ki ga wani abu yake biyo baya. Ga ɓangaren mata kenan. Ga ɓangaren maza kuma, za ki ga in ta sa namiji ne a gabanta, to ita take ɗaukan ɗawainiyar sama. Da akwai da za ta kama hotel ɗin duk tsadarsa, an zo mana da wannan kesin, kuma za ta kai shi, kuma zai biya mata buƙatarsa. Amma da ƙarshen tana so ta bashi kuɗin, sai ta yi la'akari da abin da ta gaya mahaifinta cewa a school akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, zai bata kuɗin, tunda mota ba ta take siyan mai ba, a gidansu ne ɗauka kawai take ta tafi. Kuma matsalar take faruwa, keɓe ta da aka yi, an ba ta wani special area nata ne da ake ce mai BQ, boys quarters. To wani zubin shi ma wannan akwai babban illa a wannan area, yana taimaka 'yan mata su shiga wani yanayi, wani abin ba zai faɗi ba. Yawwa, su iyaye wato wata matsala ce suka ɗora kansu, dan bayan ci Allah ne ya jarrabe su, su suka ɗora kansu. Akwai abin da ya faru recent ɗin nan, jiya ne ma, jiya na karɓi wata matsala, abin ya ban mamaki. Da yanzu sai dai a jana'izar ubanta. Ita yarinyar duk inda tsaro yake, uwar ita ce ba ta so a sa tsaron, shi kuma uban yana so a yi. Duk suna ta makaranta lacca, sai ya ce a'a, wai shin yau da lacca ne, ƙarfe nawa kuke shiga, ƙarfe nawa kuke fita? In take ta miki zance, sai da ya ta kalli mahaifinta ta ce wai kana zargina ne? Ya ce to ai Allah ne ya ce in kalle ki in kiwata ki, dan haka nake miki. Uwa kuma ya ce to ka daina zarginta, ni ƴata kaza, ni ƴata kaza. Wallahi an taƙaita miki zance, sai gashi ta manta wayarta.
Wayar da ya sai mata ba ita ce ta amanta ba. Matsautsayi irin city room ɗin nan ta kawo ta jona ta te caji. Da Allah ya tashi tona asirin ta baki akan wayar. Sai ta fita. Mahaifiyarta ma ta fita. Sai aka bar uban. Shi kuma uban ya zo zai ɗau tasa wayar, sai ya ga tata. An kira. Sai tunanin sai ba shi ce yau ko ya duba wannan wayar. Wallahi yana shiga WhatsApp ɗinta sai ga sunan da aka fi chatting da shi. Da ya leƙa cikin chatting ɗin, abin da ya gani ya ce wallahi fentin ya yi auren, wato su mai waye. Yana da ciwon zuciya kuma ga halin da yake ciki na hawan jini. Saboda ƙarshen magana ta ta miki, yarsa ya gani wani yana amfani da ita kuma an ɗauka kuma an turo mata. Yar da yake cewa kar a yi, uwar tana cewa ai ba matsala. Ya ce da yanzu ba ransa. Haka ya haƙura sai da uwar ta dawo, yamma ta dawo, sai yar ta tuno ta ce a je a ɗauko waya. Shi kuma sai ya ba ta labari cewa a gaya wa yaron wayar bata cika ba. Sai ce a ɗauko haka. Sai ce ai tana wurina tun daga zan yarinya ta san halin da ta aikata. Wallahi tun da ta shiga ɗaki ta kulle kanta bata fito ba. Uwar da ta zo sai ta nuna, ya nuna uwar kawai abin da yake ta magana a kai. Nan ta haukace ita ma ta tafi za ta kama ɗata da ka ya da ka yadda ya riƙe ta. To kin ga me ya janyo? Iyayen biyu ne, in ra'ayinsu bai zo ɗaya ba akwai matsala. Shi uba yana iya nashi, ce aka ya kula, ke kuma uwa ki rena. Mace ta fi kusa da uwarta, namiji ya fi kusa da ubansa. To idan mace har tana kusa da uwarta, uwarta bata sa mata ido ɓangarori huɗu ba, wallahi sai ta samu matsala. Bata sa mata ɓangaren farko wasu waye ƙawayenta na gida da na waje ba, bata sa mata ido akan ya take bacci ba, wani lokaci take bacci, duk da an ware ta area ta daban, akwai matsala. Bata sa mata ido hakan nan ta je ta kalli jakarta ko ta ce ban wayarki. Duk ya in ba da wannan misalin ku ji, duk uwar da ta ce wa yarta ban wayarki in gani, ta dan deny, akwai matsala a cikin wayar. Wallahi iyaye su ji kuma su gwada. Hakan na rana tsaka ki ce wance eh zo, tana zuwa ki ce ban wayarki. To wadda ba matsala ce ga dandanan za ta mika, ko ɗar ba za ta yi ba. Ai kamar miji da mata ne, mata ta ce ba ni in ga wayarka, ko shi ma an ka gabe babu akwai matsala. To haka ƴaƴa, to uwa bata damu da wannan ba na uku, na huɗu bata damu da shiga da fitan ƴarta ba. In ƴan masu wadata ce bata damu da rawan request da take yi wa uban ba. In ƴar uwa ce ƴar talaka bata damu da aga tana canza sutura kuma tana riƙe waya ba. Sai ta fakaice da online kamar da na faɗa. Kuma ƙarya ne, ba online ɗin ba ne wani lokacin. Wani lokacin kuma eh suna jarrabawa, amma sai ka tsaya ka ga online ɗin da take ta cancanta riƙe wayar 50,000, 60, 70, 100, 200, 300. Ta cancanta wannan irin business take. Shi kansa baban nata akwai yarinya ta zo wayar take hannunta 250 ce. Amma babanta a gidan haya yake. Online business take ba za ta kama mai haya ba. Kuma wani zubin uwarta ma sai dai haƙuri yadda ake girkin da matsala ce kuma ta taso duk muka ji wannan. Uwar ta zo tana faɗa. Nawa wannan waya? Aka ce 250 ce. Tana riƙe ta fa. To saboda iyayenmu mata waɗansu ba su san me waya ba. Su ƴan matan su suka santa. To kuma ta ina ake yaudarar su? Ta wannan magana da nake gaya miki. Ko namiji yaudare ta ta ya kwanta da ita ya biya mata bukatunta ya sai mata waya. Ko ta mace ta yaudare ta don ta mai da ita girlfriend ɗinta don ta sai mata waya ta abin take so ta yi. Ko kuma a'a ita ta fakaice ta zama uwa masai, ta kai kanta nan, ta kai kanta nan, ta kai kanta nan, domin ta samu kuɗin da za ta ga ƙawarta ta zo da shi. Za ki ga kula ko a school ki kalli wani irin abu da ake. Ana fitowa da lacca, kowace waya za ta ɗauka ta koma gefe. Kowace taɓe-taɓen da za ta yi daban. Daga bayan labari ya zo sai ka ji wance ta canza wancan, wacce ta canza wacce. To inda iyaye suna sa ido, ai da kala kaza kike da shi, yanzu aka ke koma kala kaza, ba abin da ya shafe su. Tunda iyayen ba su san tsadar wayoyin ba, ba su san kuma yadda wayoyin suke ba. Amma inda su sa ido da abin su ya fi nasara. To iyaye nasu role ɗin da suke playing ke. Kuma wani zubin suna ɗauke, especially uwa mace, don ita na fi zarga da abin, tunda ita mace ta fi kusa da ita. Bata damu da ta ga yarta, ai da ba haka farinta yake ba, ake take fari yanzu. Ai da ba haka kwalliya take ba, ake take kwalliya yanzu. Da bata damu da sa irin kaza ba, ake yanzu take. Ita abin da za ta sa tunani kawai rabu da ita, ni ma kawai ganin ta ne da ita. An sha irin wannan, daga ƙarshe kuma ki ji matsala ta bullo ta inda ba a zata ba. Ƙarshen magana ka ji ciki ya bayyana. A ko da ya ƙi zubuwa, kuma yacce ta ja ta, yacce ta saita ta, kuma yacce ta kai ta, kuma cikin ya ƙi zubuwa, ta kusan mutuwa.
Don haka shawara ga iyaye, a duk sanda suka ga a taya da kanwar, in aka ga kuskus ɗin su yayi yawa, su ringa bincike su. Akwai matsaloli, wannan matsalolin ba sa faɗuwa ne saboda mu in sun zo gaban mu, wannan ma dan misalai ne, ba kama suna ba. Amma duk abin da kika ji na gaya miki, akwai abin da yake fin wannan ma, amma ba zai faɗu ba. To ni kiran da zan da jan hankali ƴaƴan yanzu, samarin yanzu, youth zan ce in general, ban san rayuwar da suka ɗauko kansu ba, amma rayuwa ce fa ba mai ɓullewa ba yawancinsu, ba zan ce duka ba, ba mai ɓullewa ba ce. Na farko dai wannan abu ukun da na faɗa shi kowa zai sa a ransa. In ya sa a ransa, especially matasan yanzu, mu irin tamu, we thank God, mun ga stage mu yanzu, mun ga matsayin mu, ga sha dama ake ba mu faɗakar, to mun zo inda muka zo. To amma na yanzu fa su ba su san haka ba fa. Su mutane ne masu son su rayuwa cikin daɗi, komai ya zo musu. Ba gashi suna ta rikici ba a online business, masu yin na zahirin ma ana bin wata miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100, miliyan 200, haka ake ta kawo mana ke. In ka kalle ta kace aka kika tara, za ki ji duk mata ne a ciki. To dole sai ta nutsu, kun yarda cewa duk abin da za ku yi, wannan abu ukun ka sa shi, mai addinin ka ya ce kafin ka aiwatar. In za ka yi kuma, mai iyayenka da danginka za su kalle ka da idan ka yi. Na uku, mai al'umma gari za su kalle ka akan abin. In kowa zai yi wa kansa editing ya yi haka, kuma kowa ya yi wa kansa uwa inda mace take. Kin san mace ce duk inda za ta yi awa ɗaya in ta tashi sai ta kalli miro. Ina ne ne kuskure, ɗauri na ya kwanci, girata ta yi kaza, waye ya kaza, sai ta gyara ta. In kowa ɗan adam zai kalli kanshi haka, duk inda ya je kafin ya tafi ya tunanin, a to na zo nan, zan bar nan, mene ba daidai ba, mene kaza kaza. That's all. In ba haka kai ba, rayuwarka baka san kanka ba da kanka, baka san haƙoƙin da yake naka ba, kuma baka san haƙoƙin ƙasa da kana yi zai zama matsala. Shi yasa kullum nake ba da misali, kada mutum ya ɗau ɗabi'a kamar irin ta iyayenmu mata, ku yi haƙuri, domin su ransu ya ɓaci da zuciya suke shawara. Shi kuma namiji da hankali yake shawara. To kin ga akwai bambanci. Ita mace in ta yi amfani da zuciyarta, za ki ga shine take kashewa, shine take yankawa, shine take watsa ruwan zafi. Jiyan nan na ba da misalin wata, wai dan mai mijinta ya fi ta samun kuɗi, ta yabi ruwan zafi ta watsa ma. In ka tsaya kai tunani akwai matsala. Kuma zan daɗa gaya wa al'umma su sani, yanzu ba wai mahaukaci akan titi shine mahaukaci ba. A yi haƙuri, wala akwai mahaukata da dama. Kaga mutum tsaf tsaf amma wala mahaukaci ne. Wallahi mahaukaci ne. Ba za ka gane ba sai wani abin ya haɗa ka da shi. Ki ga mace tsaf tsaf, wallahi mahaukaciya ce. Ba za ka gane ba sai an zo wani layi. Ka ga mutum sut komai nashi tsaf, amma wallahi mahaukaci. Kar ku zata mahaukacin za ku gani akan titi yake yawo shine mahaukaci. Ba shine mahaukaci shi kaɗai ba. To ka kula da wa kake mu'amala, da wa kake ɗabi'a, da wa kake harkoki, da wa kake kaza, zai taimaka ma. Amma ka ce ba haka za ka ɗauka ba, to akwai matsala. Kuma kullum mutum ya ƙoƙari ya dogara da kanshi, ba mahaifin shi ba, ba wani nashi ba, ba wani waninsa ba. Wannan shine shawara.